Kenan ya sami izu 60. Daga nan sai ya ci gaba da kasuwanci. Hello. Allah cikin ikonsa ya rufa masa asiri.
Shigo mana liman da shi za a naɗa fa liman.
Kasuwa ta yi a ɗan sama mar guri.
Liman, Allah ya sa wata ran aiki na ya sauka kan ka nima.
Sarkin mahaukata. Yau ku hula masa liman, liman.
To shine ya Malam Isa Abdullahi ya nemi kusata da sarki. Sarkin Kuilin, littafin Kuilin ya ce an maka alhurmar kuma ka zo mu gudu tare tsira tare. Yau za a naɗa shi a wannan matsayi, kuma in Allah ya so ana sa ran da ɗaukaka da yadda tsakaninsu. Yana da mata uku, ya'ya 15. Yana sha'awar noma da kiwo da kasuwanci. Allah taya ka riƙo Sardauna, Allah sa ka fidda mu kunya. Mutum na shida, Ciroman Sarkin Kuilin na farko, Malam Falalu Musa. An haifi Malam Falalu a garin Darazo, unguwar makaranta, shekara 32 da suka wuce. Ya yi karatun Alkur'ani, ya yi sauka. Daga nan ya yi karatun primary school a Central Primary School Darazo. Ya yi JSS Darazo, ya kammala. Daga nan sai ya shiga harkar kasuwanci, noma da kiwo. Ganin yadda garin Kuilin ya samu mai littafi kuma ya ga ci gaban garin, ya ce ya kamata mu zo mu ba da mu a wannan masarauta, saboda mu matasa ne kuma muna da ilimin zamani. Saboda haka ya nemi a bayan sarautar Ciroman Kuilin na farko. Allah cikin ikonsa da littafin Kuilin ya ansa, ya amince, ce za a yi shawara. Ya tattauna da majalisarsa, ya ce to za a naɗa ku yau Talata 13 ga wata. Kuma ga su sun bayyana. Malam Falalu yana da mata ɗaya da 'ya'ya guda uku. Yau za a ƙara masa nauyi domin rawani abu ne babba. Sai limamin Kuilin wanda yau aka kawo shi, gashi za a naɗa shi, zai kula da Kuilin, zai ba da sallah, karatu da addu'o'i da tarbiyya. Sarkin Kuilin ya nuna ka a cikin duniya, ya sa ka kai wannan aiki, kuma kai ne babban mashawarci a wannan fada, kuma ku ne wadda Allah ya ɗora alhakin gani da faɗa da kwaba da gyara da nasiha. Kar ku bar sarki, ko sarki sarki ne, don kun ga zai bar hanya ku gaya masa. Liman yana cikin abin da Allah ya ɗora maka naɗa naɗa guda bakwai.
Jama'a, sarkin Bula ya zo shi.
Yanzu ba ɓata lokaci ba.
Maganin mahaukaci. Aljikan sarkin baka ya kuma aljikan Malam Umaru.
Za mu roƙi izini da
Na Umar baban Umaru. Umar sandan gaban garo soja birgima
Dan matsa.
Domin ya sa ɗaya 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 bayan ɗaya.
Ke wannan yaran ɗan yi baka
Idan ya gama.
Sarkin baka Bala ya zo shi. Wa ya bani kuɗi saboda sanan kana gode.
Sarki za a gabatar da
Wannan ma ya saboda in na tafi zai yi nisa ne gurin. Ai yana ba abin da nake so. Har naɗin ma nasu shine daidai.
Jibril ɗan Ibrahim, na gode. Da masoyi.
Jama'a saurara, yau za a naɗa Yarima, shi ne Musanna Tasi'u Suleiman, Yariman littafin Kuilin. Duk wanda aka naɗa shi a nan na mai littafin Kuilin ne, ku fahimta. Sai dai mutane guda biyu su masu anguwanni ne kuma manya ne wadda an riga an sa musu hannu da littafin Kaware da littafin Tudun Wada. Da waɗannan garin Tudun Wada. Ku gane bambanci, kowa ya gane abin da ake nufi. To yanzu da izinin shi da garin Tudu, da izinin shi uban gayya, za mu gabatar da shi Yarima Musanna Tasi'u, wanda shi ne aka bashi unguwa a Yariman Sarkin Kuilin. Kuma a kamar haka a taƙaice, an haifi shi Musanna a garin Darazo, anguwar Kanya ake cewa da, tana cikin Jarmai ta biyu.
Shekarunsa 30, ya yi makarantar firamare a nan Santara. Ya fara karatun sakandare, amma Allah bai kaddari kammalawarsa ba saboda arzikinsa yana karatun Alkur'ani. Sai ya dawo ya kama karatu kamar yadda ga a gidansu, har ya samu kammala izu 60, wanda yanzu makaranci ne wanda ya sauka. Daga nan sai Musanna ya fara kasuwanci na sai da magani wanda ya shafi ilimin addini na ɓangaren Hausa. Da Allah sa albarka a ciki, sai ya bunƙasa, sai ya fara suna, sai ya fara girma. Sai babansa ya ce, to tunda na samu sarauta na Kuilin, Musanna, ya kamata ka zo kusa da ni, don mai yiwuwa akwai baiwa a ɓoye, kana da gudumawar da za ka iya bayarwa. Ka zo, zan naɗa ka Yarima, kuma zan baka wani gefe a Kuilin ɗin, ka riƙa duba min, kana zaman mai wannan sarauta. Dalili kenan da yau aka kawo Yarima gaba gare shi, domin yaro ne ƙarami matashi amma yana da biyayya. Shi yasa baba ya ce bari in sa shi a hanya tun yanzu. Ya yi ƙoƙari iya ƙoƙari wajen neman na kansa domin ya ci da mutuncinsa. Yaro Musanna bai yi aure ba, amma dai an ce yana hanya. Yau za a naɗa shi Yarima. Abokai da 'yan uwa, muna masa fatan alheri, Allah sa a yi a sa'a. Akwai mutum na biyu, wakilin ne Mamar Shaibu. Ku buɗe abin. Mama Shaibu yana nan? Yau wato an haife shi a anguwar da ana cewa Makaranta, duk dai shirin ne na anguwa ɗaya ne da Kuilin ɗin. Shekararsa 45 da ta gabata yana nan. Ya yi karatun Alkur'ani, karatu ya yi girma har an yi sauka.
Ta ina to?
Malam Muhammadu shi ne ya fara harkar sai da riɗi a sikeli. Ina Malam Muhammadu? To kowa ci kuɗin riɗi, ku gane cewa shi ya fara gwada riɗi a sikeli kafin 'yan iyawa suka zo masu kuɗi da yawa suka ƙwace. Amma dai shi ya yi sanadi ake gwada riɗi a sikeli. Ɗan kasuwa ne, kuma kun ga ya zama masarauci. Sarki, ka yi zaɓen gaske. Shi ne ya fara kawo taɓare, mota taɓare da ake ji cikin garin nan domin harkar sufuri. Kaga Allah ya albarkace shi domin asirinsa ya rufu ta ɓangaren sana'ar da yake yi. Wasu sun ci abinci, wasu sun koyi sana'a, don haka ya zama cikar kamala shine ya samu sarautar gargajiya. Da littafin Kuilin ya ce ka fito, tun da ka fito na amince, bayan na nemi majalisa ta ta sama ta aminta min cewa naɗa ku. Yau na yadda ka zama wakilin sarkin Kuilin, za ka sa masa ido a wurare da yawa, kuma yau zan sa a naɗa ka cikin yardar Allah. Kuma na samo wannan umarnin ne daga iyayen gidana, mai girma hakimin Darazo da mai gunduma ta wakilin Darazo. Malam Muhammad yana da mata biyu, ‘ya'ya 17, yana sha'awar mulki da kasuwanci. Gashi a gaban sarkin Kuilin yau za a naɗa shi. Muna taya ka murna, muna fatan Allah sa a gama lafiya. Jauro Badamasi, mai anguwan garin Tudu, ina ke? Yawa, to ka gane wa sarautarka kai tsaye. An haife shi a garin Tudu a cikin makaranta. Kuilin ɗin kenan, dan da garin ne kafin nan ya zama nan, a cikin Kuilin ake. Shekara 45 da ta gabata ya yi karatun Alkur'ani mai girma har Allah kai shi ga matakin sauka. Bai zauna ba, tuntunin yana noma da kiwo, yana kasuwanci saboda ya riƙe kansa da iyalansa, saboda yadda addini ya tanadar cewa kar mutum ya zama rago, kar mutum ya zama mai kwaɗayi, kar mutum yana tafiya roƙo, ka nemi sana'a. Jauro Badamasi ya daɗe yana sana'a, yana noma, yana hidima, kuma yana sha'awa a ce da yana da sarauta. Sai Allah ya kawo littafin Kuilin kusa da shi. Don haka ne ya nuna sonsa da sha'awarsa cewa yana so ya matsu wannan gida da wannan fada. Sai ya nemi sarautar. Da ya nema aka kai shi gaba gaba, suka sa hannu domin shi yanzu jauro ne kuma mai littafi ne na garin Tudun Wada. Iyayen ƙasa su suka sa hannu suka yadda, suka kuma ce mai littafi ka je, mun yaddar maka ka naɗa sarkin garin Tudun Wada mai anguwa. Mai anguwa yana da mata Mata uku da 'ya'ya 13. Yana son noma da kiwo da kasuwanci da karatun Alkur'ani. Muna ma murna domin yau za a sa maka rawani, kuma ka san cewa ka samu girma da karamci, kuma ka fita daga wani layi ka dawo wani layi babba, saboda uban ƙasa hakimi yana son duk wanda aka ba shi rawani ya zama kamali, ya zama dattijo, ya zama ba mai wargi ba. Kuma ka tare mutuncin littafin Kwilin, domin a gabansa yau za a naɗa ka, ya zama yana da mutunci, kana jin maganarsa, domin shi zai kai ka gaba. Mutum na huɗu, Malam Idris Sama'ila, littafin Kaware, ina yake? To Malam Idris, muna taya ka murna. An haife shi a Kaware shekara 42 da suka gabata. Ya yi karatun Alkur'ani mai tsarki, ya samu hadda, ya yi sauka. Daga nan sai ya ce barin kama noma da kiwo, kuma in hada da kasuwanci. Don marigayi Sardauna cewa ya karkuwa alakanta, idan kuka yi noma, kuka yi kasuwanci, kuka hada da karatu, ba za ku tozarta ba. Shi ma haka ya kama. Ganin yadda dangantakarsa take tsakaninsa da mai littafin Kwilin, Alhaji Tasiu Suleiman, sai Malam Idris ya nemi alhurma a tura shi, a kai shi, a nema masa ya samu unguwa a Kaware. Hakan ko aka yi da ladabi da biyayya da kaiwa da komowa, faɗi da tashi, dare da rana, har Allah ya tabbatar.
Bar ya wuce saboda yana ina samu a zagaye su maza maza.
Allah ya tabbatar masa, kuma aka amince masa cewa kuma mai unguwar Kaware. Mai littafin Kwilin ya ce hannu ɗaya ba a ɗaukar jinka. Malam Idris, ka zo mu haɗa hannu tare domin mu gudu tare, mu tsira tare, mu kawo girman yankinmu da ci gaba, domin 'ya'yanmu in sun tashi su samu abin yi. Yau an kawo Malam Idris Sama'ila gaba.
Kaware ne, Kaware ne.
Su zo ana naɗa shi, a zo a yi gudumawa.
Wallahi.
A zo a yi gudumawa, Idi Kaware yanzu ake naɗawa. Jama'a bai da jama'a ne Idi Kaware.
Naɗin nan da wuri.
Ina jama'a Idi Kaware.
Kaware.
Ana naɗin Kaware, rawani ya ci kwikwiye.
Ina jama'a Idi
Tallace kan Bello. Na yi godiya mai guda ranar naɗin ka wasan daba na hakimi Ibrahim Hakimi dan Muhammadu dan Muhammadu. Sha babban sallah ya san maganin munafiki.
Jama'ar Idi Kaware, zo a yi kari.
Ina jama'a Idi Kaware.
Hasken fadar sarki.
Ai murna, ai farin ciki.
Hasken fadar sarki sarki dan Muhammadu mai rabo da sarki.
Madalla
Jama'a mutanen zauren Kaware, ku zo ku yi kari.
Musanna shi ne zai ɗauki rawani yanzu.
Ina abokanan Musanna?
Ina abokan Musanna? An naɗa masa. Kwando, kwando, ga kuɗi ana zuba. Sarki ka manta, ga inda za ka kawo kuɗi.
Zo ku wuce.
To ku yi a hankali, ku yi a hankali.
Ga Yarima, shigo, shigo, shigo Yarima.
Ai Yarima kan za a kai shi gida, za a shigo da shi. Za a shigo da shi. A yi maza a
Gashi nan, ga anguwa Idin nan, gashi nan.
A yi maza a naɗe mai anguwa, ga Idi, ga Ciroma, ga wakili aka naɗa naɗa shi, ga liman. Kowa ya naɗu, kowa ya naɗu, kowa ya naɗu, ku yi haƙuri.
Ai ba su kai ba.
Ku yi haƙuri. Ga liman ya naɗu. Wakili ya naɗu. Ciroma ya naɗu, Sardauna ya naɗu.
To, ku ba da hanya a wuce, ku ba da hanya masu shigowa su.
Kan Yakubu, na gode. Daudu rana da Tahir jikan mai dawan jiha da Tahir, na gode.
Minti ɗaya ne.
Ba kwa kari, ba kwa kari. Rawani yana santsi, ba a kari. Rawani yana santsi ba.
Ana nuna Ciroma.
To.
Ana nuna liman. Saboda haka
Kuna ji? Barwa, buɗe mana ta nan wajen, mata za su shigo.
Ina mutanen Wakili? Ina na Ciroma?
Ku shiga ta haka.
Ku shigo, ku shigo.
Ku shiga ta haka. Ku biyo haka.
A su shigo, su shigo.
Nan ba hanya.
A ɗan matsa don Allah.
Da kewaye ya samu dama daga sama har zuwa gare shi, ya kuma duba ya leƙa kamar yadda Allah ya ni'imtar da shi, shi ma ya zaɓo waɗansu mutane wadda kuma halayensu ne ya ja musu. To wannan shine abin da ake kira zaman lafiya, shi yake jawo ɗaukaka da komai da wadda ka san da ita da wadda ba. Wani ma a nan, kamar yadda aiwo da zai ke faɗa, baya nan an ba da tarihinsa da sauransu, kuma biyayya ta sa aka sako daga ciki, wanda kuma a gabansa kuma a gidan kuma akwai wani wanda kuma yana sama da shi a shekare. To alhamdulillah, ba wai an ƙi wancan ko wani abu ba ne, kamar yadda ake magana kullum so ake a ga wanda zuciyarsa take tsaftace da kuma biyayya da kuma karamci. To Allah ya sa ya ba ku dama, ya zaɓo ku, ya naɗa ku, ba matsayin kun fi kowa ba, a tunanin za ku masa biyayya kuma za ku yi jama'a da ake
Rike amana, mai anguwa ta
kuma za ku riƙe amana, za ku riƙe amana, in ku riƙe amana sa.
Yawa Shamaki, don haka mai anguwa ya naɗa ku, ku riƙe mara amana.
Idan aka riƙe amanarsa, an riƙe amana ce ta mai gunduman Darazo, kuma an riƙe amana sarkin Darazo. Kuma sarkin Darazo kowa ya sani mutum ne haziki cikakke, uba ne a gare mu, uba ne a jama'ar Darazo baki ɗaya. Kuma ba ma tunanin wani abu da zai zama kuskure a gare mu wanda zai shafe shi, tunda mutum ne wanda ya ɗaukaki kowa nasa ne. Allah Ubangiji ya ƙara masa martaba da yadda.
Amin.
Allah ya ƙara ɗaukaka darajarsa. Allah ya ƙara ɗaukaka darajar fadan Darazo. Allah ya ƙara mutunci da ƙauna da nisan kwana.
Amin, Salanke.
To abin da nan ɗan jan hankali a gare ku, kamar yadda aka umarce ni ko aka bani dama, na gode wa Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya sa na tsinci kaina a wannan mataki. Na farko zan yi jan kunne akan ko gargaɗi a waɗanda suka zama su ne masu unguwa.
Maka Fata.
Unguwa daban, ko wata kujera daban.
Anguwa ta su ya baka har da Ya baka jawara kullum, ina ma fata.
Kuma ana Kowa ya tsaya iya huruminsa. In kana matsayin mai unguwa, ka san aikinka na mai unguwa. Idan kana matsayin mai wakilci a fada, ka san aikinka na iya inda yake. Kuma biyayya ita ne wani abu. Yau idan ana ce maka Badamasi, to ba Badamasi ba ne yanzu, mai unguwan garin Tudu ne. In ana ce maka Idi, to Idi ya wuce, sai dai a wajen marar biyayya ko marar kunya. Ko mutum ya fi ka, yanzu zai ce ma Idi ban zai maka adalci. Allah ne ya amince, ba wani ba. Saboda kan mu rungumi abin da Allah ya ba mu a matsayin ni'ima. In ka yarda da haka, Allah zai ƙara ni'imtar da kai. Da fatan Allah zai ba ku ikon gudanar da jagoranci daidai da aka ɗora. Idan kuka abin da ba daidai ba, da uwar abokanan takwarorin ku da kan ɗaku, kun yi wa sarkin filin ne. In kuka masa kuma, shi kuma ya yi a samansa ne. Kaga ba za mu zo a samu matsala ba. Ubangiji Allah ya taimake ku.
Amin.
Allah ya ba ku damar gudanar da adalci, mulki da adalci.
Amin, Salanken adali.
Huruminka, idan abu ya wuce huruminka, kar ka tilasta ko ka tsallaka na wani, sai ka gaya mai filin.
Shi kansa idan abin ya fi ƙarfinsa, shi ma akwai gabansa, shi ma na gabansa akwai gabansa. Wannan abu da kuka tsinci, kun tsinci kanku a ciki, layi ne na biyayya wadda a tarihin duniya ba tarihin da ya fi layin sarauta biyayya da girmamawa. Saboda haka mu girmama iyayen gidanmu, ka girmama kanka, na ƙasa da kai su girmama ka. Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara daraja a iyayen gidanmu. Mai girma Sarkin Darazo, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya sa ya lafiya. Mahaifinsa da ya gabata, Ubangiji Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Allah ya gafarta wa iyayenmu baki ɗaya.
Amin, Silanken Amin.
Allah ya ji iyaye da kakanni. Allah ya sa wannan sanadin abu shi sanadin tashin ku gaba ɗaya, tashin mu gaba ɗaya. Allah ya ƙara nasara. Da girma Sarkin Filin, Allah ya ƙara maka daraja da ɗaukaka. Allah ya sa a gama lafiya. Allah ya sa kuma duk wanda ka gayyata ya zo nan, da wanda kuka gayyata, kowa Ubangiji Allah ya mai da shi gidansa lafiya. Allah ya ƙara daraja sarki.
Amin.
Idan Allah ya ƙara.
Amin. الله ودود، الله واسع.
Amin liman, amin.
الله شهيد، الله نعم المولى ونعم النصير.
Amin.
يرزق من يشاء بغير حساب ولا
Amin, gaishe ka limamin filin, amin.
وسلام على المرسلين والحمد لله. Amin, Fatiha. Amin, limamin filin.
Ka samu space?